Welcome to our podcast studio. Today is season 1, episode 1.
Salamu alaikum.
Yo, alaikum salam.
Barka dai, ina magana da M2 Podcast ne?
Yes, kana tare da.
Ok, to ina following ɗinku ne a handle ɗinku na Instagram.
Okay.
Daga live a ɗin number waya da za a kira shi ne ce bara na kira.
Okay.
Yawa, to game da tana wani kaga na gama service shekara ɗaya da ta wuce, ga babu aiki har yanzu. Shi ne ke ɗan neman shawara na ji me ya kamata a yi.
Okay, last year ka gama service?
Eh, last year na gama service.
Okay, kana neman aiki har yanzu baka fara ba, kuma baka wani business.
Wallahi har yanzu shi babu wani Capital yanzu business ai sai hakuri, yalla ba.
A gidanku ba a wani business? Okay. So, wani irin business kake sha'awa?
A business ai babu wacce kake sha'awa ko ita abu.
Ka san shi business yana da passion. Yeah, business yana da passion. Idan baka da passion akan business, ko ka fara ba za ka yi succeeding ba.
Ok, haka ne.
Ya zama kana da passion akan abu, kana da karsashi, kana son shi, za ka yi delivering good and qualitative product to your customers ko clients. Ko kuma wani services za ka dinga rendering. Wani course ka karanta?
Na karanta computer science ne.
So kaga you have an advantage. Kana social media?
A sosai ina.
Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok.
Eh, haka ne, haka ne, haka ne.
Kana da cycle. In ka sa status mutane ne suke kallo?
A ina da mutane kamar kusan 160 da 40 da wani abu, wani lokacin za ka wajen 180 ma haka.
Suna kaiwa. Kana cikin groups kamar nawa?
Group sun kai takwas zuwa tara haka. Masu mutane da yawa.
Kake ciki kuma kowanne yana da sama da mutum 200.
Eh, gaskiya ne.
Su kaga wannan advantage ne da zaka iya tallata dukkanin abin da kake yi, ko business ne ko services kake yi ko kuma wani product kake sayarwa.
Na gane.
Waya da kake rikewa, wace irin waya ce kake rikewa yanzu?
Yanzu dai gaskiya ta kai kamar 160 haka, amma sanda na siye ta 148 na siye ta.
Ta kai 160?
Eh.
Kana da wata kadara?
Eh, akwai kadara, ina da akwai kadara mana, ina da mota ma.
Kana da
Sai dai yanzu ba hawa take ba saboda condition din da yake faruwa.
Na mai. Idan na ce ka sai da mota ka kafa jari, zaka iya?
Na'am.
Eh.
To ai eh, to shi ne dai sai dai an wannan ne tukunna.
Zaka iya sai da motar ka kafa jari? Motar ka za ta kai nawa?
Motar?
Eh.
A yanzu za ta kai kamar 2.8 zuwa 3 haka.
So ai kai mai kuɗi ne kuma kana da jari. Za ka iya sai da motar ka ka sai mashin, ko ka sai da motar ka ba sai ka sai mashin ba. Ga business nan da yawa. A wani gari kake?
A Kano nake, a Kano.
A Kano. Kano akwai population mutum sama da mutum miliyan 20 da wani abu. So population is a blessing, kuma dukkanin business ɗin da kai, duk komai ka kasa a Kano za a siya. Kawai abin da business yake so shine dedication da consistency. Idan ka fara business, ka yi da ƙarfinka, ka yi da jikinka, ka yi kamar kana yi. Karka ce ka yi abu yau kana yi kamar ko ba mai siya ko wani abin nan. So shi business kullum abin da ake so ka riƙe shi, kuma sannan ka tabbatar kana delivering good and qualitative product to your customers and clients. So idan dai za ka yi wannan, insha Allah you will survive. Ina baka shawara, za ka iya sai da motar ka, domin zaman motar ka ba shi da amfani yanzu baka da sana'a, kana riƙe da mota.
Gaskiya tunda ma ba hawa take ba, amma
Ga matsalar wahalar mai, ga waye waye da. So idan ka sai da motar ka, zaka iya ko kantin kwari ana ga shaddoji nan, zaka iya zuwa ka samu wani kamfani kana ba su kuɗi suna baka kaya kana tallatawa. Ga business nan kala kala, zaka iya sai da hula, zaka iya sai da agogo, zaka iya sai da abin da ake ci, zaka iya ma fara suya, ka kafa gurin tukuba kana irin su tsire su ko wurin eatery haka. Duk abin da kai za a siya, sai dai in baka inganta shi ba. Amma in dai ka inganta abinka, insha Allah ina ganin za a siya. Kuma sannan ka ba kanka target, ka sai da motar ka daga nan shekara, daga wannan rana kaza zuwa kaza ka fara business, insha Allah the next year, shekara mai zuwa, shekara 2, shekara 3, ga wurin da kake so ka cimma, ga inda kake so ka je. Kuma sannan kar mu demonizing social media. Social media, it brings a lot of sales. Akwai ciniki sosai. Duk abin da kake zama kana posting, kana sanarwa da mutane kana yi, wani haka kawai zai neme ka, ya zama kuma ka yi tsaftace abinka. So wannan shine shawarar da zan baka. You can go and sell your car, then ka raising capital, ka bar magana neman aiki. Neman aiki wannan, in ma ka samu aiki, nawa za a biya ka? Kuma sannan yanzu aikin ma yana ina? So da yawa graduates ga sunan da yawa sun gama makaranta kuma babu aikin.
So wannan shi To mun gode.
Gaskiya muna da yawa kam. To shi kenan, mun gode.
Yes.